الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin tafsirinmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1445 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallama, wadda ta yi daidai da shekara ta 2024 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, yau shine karatunmu na cikon 30 cif cif cif, kuma shine ranar da za mu rufe in Allah ya so, sai kuma irin wannan dai sai Allah ya kai mu baɗi kuma na Ramadan, sai dai kuma wanda muka saba na yau da kullum mako mako da sauran karatuttuka. Muna fata Allah shi karɓi ayyukanmu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah kuma ya mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Ko la ayata. Na'am. Allah subhanahu haka ne ko? La ayata ko? In la ayatan. La ayatan, la ayatan, la ayatan. Na tsakiya ne tin. Ya ake nuna tin, ya zakaru na ta. Wannan tan ya ake nuna tin, ya zakaru na ta. Haka ne ko? Haka suke guda uku. An sa ɗaya a tsakiya. Eh? Ai tin ayatin kace shine nace tan ko? Yau. To alhamdulillah, alhamdulillah. Muna cikin suratul Nahl wadda Allah subhanahu wadda aka bata suna da suratul Nahl, sura mai zancen kudan zuma, saboda akwai wa auha rabbuka ila Nahl a cikin ta. Nace kuma malamai sukan kira ta suratul ni'am, sura mai zancen ni'imomi na Ubangiji wanda Allah ya ta lissafawa, wanda ya mabaye shi fadlan minhu, falala kawai daga gare shi, ba dan an mai wani abu ba ko an dan ai mai wani abu. Mun ji dai irin abubuwan da muka faɗi jiya wanda Allah subhanahu wataala ya shirya tun daga sama da ƙasa da dabbobi da tsire-tsire da ruwan sama, wanda Allah ya shirya don amfanin bayan shi kawai. To za a ci gaba, ba an gama ba ne. Allah subhanahu wataala ce wasakhara lakum al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamar. Allah subhanahu wataala ya ho shi ya kai ne. Allah shine wanda ya hore muku dare da rana. Dare ya zo, da lokacin shi ya ƙare sai wuni ya shigo, da wuni ya lokacin shi ya ƙare sai dare ya shigo. Akwai bukatun da kuke yi a wuni, wannan hara ma'ashan ko Allah ya sanya muku wuni ya zama lokacin neman abu al'amura na rayuwa. Mai gona ya tayi, ma'aikaci ya tayi, ɗan kasuwa ya tayi, mai sana'a kowace iri ya tayi, masu tafiyoyi duk su tafi da rana. Idan dare ya yi kuma, waje alna naumakum subata, mun sanya daren ku dan ya zama lokacin hutawa, a samu natsuwa, a samu sutura, kowa ya je ya kwanta ya huta. Duk ni'ima ce nan ta Allah. Ja'ala lakum al-laila wan nahara wa shamsa wal qamar. Kuma Allah subhanahu wataala ya sanya muku rana, ya sanya muku wata, kowanne akwai rawar da yake takawa na amfanin al'umma baki ɗaya na duniya. Inda ba rana akwai abubuwan da za a rasa, in ba wata akwai abubuwan da za a rasa. Kowanne akwai ayyukan da suke yi na amfanar halittar Allah subhanahu wataala. Wannan juma kuma Allah ya sanya muku taurari musakkaratin bi amrihi, ga sunan abubuwan horewa da umarnin Allah. Yadda Allah ya shirya su haka suke tafiya. Ga taurari na sama, su taurarin nan sai ka gansu sama far, amma ka saurari masu binciken taurari da masu ilimin samaniya yadda ake faɗin taurarin nan na sama. Wata tauraruwar ta ninka duniya sau nawa, wata ta kai girman duniya, wata ta ninka duniya sau kaza. Taurari manya-manya suna nan a sararin samaniya, malam, sama da faɗi take. Allah subhanahu wataala shi kadai ya san abin da ya aje. Ga sunan Allah ya hore taurarin da watan da rana, duk ya hore su, da daren da yini. Allah ya hore su yadda ya aje su haka, ba canzawa, ba mai yin latti akan lokacin da Allah ya aje shi, ba mai makara, ba kuma wanda za a ce ya kasa yin abin da aka ce yayi. Duk Allah ya yi wannan ne don amfanin bayan shi wanda ya aje a duniya. Wannan juma musakharatin bi amri. Amma in mai masu duba riwayan Hafsu za su ga cewa da ya ce wa sakhara shamsa wa sakhara lakum al-laila wan nahara wa shamsa wal qamar, sai kuma ya canza ya ce wan nujumu musakharatun bi amrihi, ko don an duba haka za a gani. To duk dai ma'anar dai Allah ya hore waɗannan abubuwa da umarne shi. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin waɗannan abubuwan da Allah ya hore domin amfanin bayan shi, la ayatan, akwai abun lura mai girma wanda za a gane kaɗaituwa Allah da cikar ƙudurar shi da cancantar abauta mai shi kaɗai. Amma fa liqaumin yatafakkaru. Eh, ya yaqilun ko la ayatan liqaumin yaqilun, ta haka ne, la ayatan liqaumin, la ayatin kace mun yi wani ne can farko. To mun yi laka mun yi tafakkaru na ashe ko oh jiya kan shi muka tsaya, haka ne, la ayatin liqaumin yaqilun. To ashe ni ne tunani na ya tafi wani waje, mun yi tantin jiya, yau tin ne muke yi ne, haka ne. To alhamdulillah. Inna fi zalika laayatin, wannan jam'i ne, wancan mufradi ne. Hakika a cikin waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ni'imta mu da su, laayatin, akwai ayoyi da yawa na lura a gane kaɗaituwar Allah da suka ƙudurar shi, amma fa liqaumin yaqilun, ga mutane waɗanda suke da hankali, suke iya hankaltar abu su fahimce shi fahimta mai kyau. To su ne in sun kalli sama da ƙasa da sauran halittu za su gane ayar Allah a ciki. Domin me? Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu na halitta Allah ka duba, to in kai duba, kai mai duba mai kyau, kai tunani mai kyau, kai amfani da hankali mai kyau, to zai nuna maka cewa yana nuna maka kaɗaituwa Allah ne ko menene. Domin dama ba a ganin Allah, amma ana ganin halittar shi. To da ganin halittar shi ne ake gane akwai shi. E, ganin halittar Allah, to daga nan ake tabbatar da lalle akwai Allah subhanahu wataala. Misali yadda za a gane cewa halittar Allah ita za ta sa a gane akwai Allah. Bari mu ba da wani misali. Kai ne, mu ɗauka kai manomi ne, sai ka je wucewa gona da safe, sai ka wuce gona wani ba kowa, ka wuce ka tafi taka. Da ka dawo sai ka tadda ba kowa, amma sai ka tadda gona kuma an nome ta, amma ba kowa. Wannan aikin me zai nuna maka? A wani bayan ka tafi wani ya zo gurin da yayi aikin nan ko? Aiki ai ba zai yi kanshi ba ko? Dole sai wani ya yi shi. Oh, to wannan ya nuna maka ashe bayan wucewarka mai gonan nan ko wani ya zo ya yi aiki har ya tafi, kai baka dawo ba. Wato ka tabbatar wannan aikin dole akwai wanda ya yi shi kenan. Amma inda za a ji ka dawo sai ka ce, a ai ko san da na wuce wannan gonar ba a nome ta ba, ya aka wannan gonar ta noma kanta haka? Sai wani ya ji ka kana cewa haka, ya sunanka? Mahaukaci. Eh, ce ka ji wani mahaukaci, gona na noma kanta ne? Amma in kana da hankali sai a ji ka ce, ka wannan wane ne bayan wucewa ta ya zo noma gurin nan kai dawo har ya tashi? To kaga kana da hankali kenan, ka san cewa ashe wannan aikin ba yadda za a yi yayi kanshi sai an yi shi.
To haka ta halitta Allah take. In ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli kanka, ka kalle mu, ka kalli dukkan abubuwan da Allah ya faɗi ɗin nan da wanda kake gani, sai ka ga cewa ah, to wannan abin ba shi ya kai shi ba, to waye yi shi? Akwai lalle ashe akwai wanda ya yi shi yana nan. Haka ne ko? Yau to don haka duk hujjoji na tauhidi aqaliyat ne, ku auna ka gani da hankalinka ne. Tunda Allah ya baka hankali kai dan adam, to in Allah ya baka hankali zaka auna, zaka gane. To amma kuma sai Allah bai ƙyale ka haka nan ya maka turin je ka mutu ba, sai ya aiko manzo ya ce a gaya maka wannan halittar da kake gani ka tabbatar ba su suka yi kansu ba, lalle ka tabbata akwai wanda ya yi su. To in baka gane wanda ya yi su ba, in ma ka gane, to Allah ne ya ga an gaya maka ga littafi ma ga abin da Allah ya ce ma shine ya halicce su. Ai kaga tauhidi ya samu ko? To Allah ya samu dace, Allah ya kara mana imani. Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Da ina ce ya tafakkaruna ne, ashe mun muto shi. Mu je mana.
وما زرع لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce kuma ku duba ku ga wa ma zara'a lakum fil ardi, da abin da Allah ya halitta muku a bayan ƙasa. Ku dubi abubuwan da Allah ya halitta muku a bayan ƙasa, mukhtalifan alwanuhu, wanda laununukan shi mai sassaɓawa ne. Abinda Allah ya halitta a bayan ƙasa kana iya gane ko ƙwaya nawa ne? Ga mutane, ga dabbobi, ga ƙwari, ga tsuntsaye, ga macizai, ga namun daji. Kowane jinsi baka iya gane iyakar shi. Mutane kawai baka iya gane kalauninsu. Wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani mummuna, wani kyakkyawa, wani yare daban, wani yare daban, duk ga nan kaloli daban-daban. Mutanen ba haka, namun daji haka, tsuntsaye haka, ƙwari haka, dabbobi, ga yana mukhtalifan alwanu. Haka in ka koma wajen tsire-tsire ga sunan nau'o'i daban-daban. In ka koma wajen itatuwa ga sunan nau'o'i daban-daban. In ka koma wajen 'ya'yan itatuwa ga sunan nau'o'i daban-daban. Kai, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu, da abin da Allah ya halitta muku a bayan ƙasa wanda yake sa laununukan shi mai sassaɓawa da yanayin shi da abubuwa iri-iri wanda baka iya cewa guda kaza ne. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yadhakkarun. Haƙiƙa a cikin wannan abubuwan da duk Allah ya faɗi akwai aya ta lura liqaumin yadhakkaru, amma ga mutane fa wanda suke tunatuwa, ma'ana ga mutanen da suke wa'aztuwa. Idan an yi tafakkuri, me ake so a yi? Sai a yi tazakkuri. Ga wanda in sun yi tunani suka hankalta kuma sai su samu tazakkur, sai su tuna su gane abin da ake nufi. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yadhakkarun. A cikin wannan lalle a waɗannan abubuwan akwai ayoyi na lura ga mutane waɗanda suke wa'aztuwa. In sun yi tunani, sun sa hankali, sun gane, kuma sai su wa'aztu su gane cewa wannan abun Allah haka yake. Na'am.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها.
Na'am.
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa allazi sakhkhara lakum al-bahra. Allah subhanahu wa ta'ala fa shine ya hore muku al-bahr, wato koguna, wato shine ya hore muku kogi, teku kenan, ga sunan da yawa. Saboda mai litakulu minhu lahman dariya, dan ku riƙa cin nama ɗanye daga cikin waɗannan koguna. Ma'ana a riƙa kamo kifaye da sauran namomin ruwa, kuna zuwa kuna ci ku ji daɗin rayuwar. Allah da ya yi kogunan kuma sai ya zuba kifayen da sauran namun da ke cikin ruwa. Don me? Don ku yi amfani da ruwan ku je ku kamo wannan dabbobi ku ci su ɗanyu, ma'ana ku kamo su ɗanyunsu ku zo ku gasa ko ku dafa ko ku soya ku ci ku ji daɗi. Bayan wannan kuma wata takhariju minhu hilyatan talbasunaha, dan ku riƙa fito da hilyatan kayan ado daga cikin wannan koguna.
Talbasuna, wanda za ku riƙa ɗaurawa, kamar irin su lu'lu'u, marjan, yaqut da sauran abubuwa na ado wanda ake samowa a cikin taikuna. Ga sunan Allah kaɗai ya san iyakarsu. Kowane ɓangare akwai irin abubuwan da ake samu na dukiya, na ado. Har da Allah ya aje wannan dan amfanin bayan shi. Bayan wannan, shi wannan tekuna da Allah ya hore muku, bayan ku ci nama ɗanye na kifi, bayan ku ɗebo kayan ado a ciki, watar fulka mawakhira fihi, zaka kuma jiragen ruwa mawakhira fihi, suna masu yankan ruwa a cikin wannan tekuna. Sai ka ga jirgi mai nauyi an ɗora mai ɗaruruwan tons ko dubunnai ko miliyoyi ma, ya hau kan ruwa fa yana ta keta ruwa, mawakhir kenan, yana ta keta ruwa, yana gudu a saman ruwa bai nitse ba, tare da ɗumbin kayan nauyin da aka ɗora mashi. Allah ya hore muku wannan tekun ne, ya hore wannan jirgin ruwan, ya bashi dama ya riƙa gudu saman ruwa saboda me? Litabtagu min fadlihi, dan ku nemo falalan Allah. Eh, Allah ya aje muku falalan shi da yawa. Wani abun kana nan Najeriya kana buƙatar shi, amma yana America. Wani abun yana Saudiya, wani yana China, wani yana Germany, wani yana Ingila. Allah ya san kana da buƙatar shi, kai kuma kana da wani abu nan a nan, na America na buƙata, na Germany na buƙata, na Saudiya na buƙata, na China na buƙata. Ya za a yi? Sai inda Allah bai hore koguna na baya, za a yi ɗauki kaya. Sai Allah ya hore jirgin ruwa a loda duk abin da ake so, ta yanka ruwa a guje, ba zai nutse ba. Amma ban ka ɗau dutse bai wuce dunkulin hannunka ba ka jefa ruwan, nutsewa fa zai yi. Amma ga wannan an ɗaura mai dubunnan tons, kuma ya yanka ruwa da gudu, ya ci kilomita dubu kaza, ya je ya kai, kuma an sauke lafiya. In ba Allah ba, ya isa ya wannan? Babu. To Allah ya wannan dan ku nemo falalan Allah. Abinda kake da shi nan, wani na so ya zo ya ɗauka. Abinda yake da shi can kai baka da shi, ka je ka ɗauko. Ku dubi yanzu da ake oda daga kayan China a Najeriya, kamar a Najeriya ake kera su, ko ba haka ba? A zo a ɗauko ta sama, a ɗauko ta ƙasa. Ga jiragen ruwa na Allah ya hore mana su. Wa ya faru ma la ta'lamun, ko? To Allah subhanahu wataala ya yi haka ne litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. Duk Allah ya yi wannan ni'imomin ba dan kawai mu ci mai sharholiya ba, a'a, dan mu gode mashi. Ya ake gode ma Allah? Mu ta cewa Allah mun gode, Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode, godiya ce, alhamdulillah godiya ce. Amma hakikanin godiyar da ake so a yi ma Allah, a kaɗaita shi, a bauta mashi shi kaɗai, a bi umarnin shi, a kiyaye abin da ya hana, a bi shi sau da kafa, a bi manzannin shi, a bi littattafan da ya aiko. Wannan shine godiya ga Allah, ba da baki kawai ba, a gode ma Allah da aiki, da imani, da aiki da abin da ya ce, shine gode ma Allah. Ya yi haka don mu tuna, mu gane Allah, mu gane kaɗaituwar shi, mu gane ƙudurar shi, kuma mu tsaya tsayin daka mu bauta mai umarnin shi. Allah ya ba mu ikon yin haka. Na'am.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Allahu akbar. Sannan kuma Allah subhanahu wataala bayan ya yi wannan, wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ya jefa wasu manya-manyan duwatsu a bayan ƙasa. Ya sa manya-manyan duwatsu suka riƙe ƙasa kamar wasu manya-manyan ƙusoshi. An tami da bikum, dan kada su ta riƙa yin rawa da ku, kada wannan ƙasar ta riƙa rawa da ku tana girgiza. Wai ma'ana su wannan duwatsu a ƙasa kamar wasu ƙusoshi ne, kamar a jera katakwai ne, in ba a ɗaure su da ƙusa ba ai za su riƙa zamewa ko? To sai Allah ya kafaita da wasu manya-manyan duwatsu wanda ba za ta iya motsi ba. In ji Allah subhanahu wataala, wa alqai bi rawasiya an tami da bikum, dan kada ta riƙa yin rawa da ku, tana yin raurawa. Bayan wannan, wa anharan, Allah subhanahu wataala ya kuma sanya muku ƙoramu, ya sanya muku ƙoramu na ruwan daɗi wanda za ku riƙa shiga ku yi wanka, ku sha, ku yi buƙatunku da kuke buƙata, ku yi noman rani, ku yi abubuwa, wato ƙananan ƙoramu kenan wanda ba manyan ramuka ba. Duk Allah ne ya kekketa su, duk kuma ya yi su don amfanin bayan shi ne. Wasu bulan, Kuma Allah ya yi muku hanyoyi, ya yi muku hanyoyi. Daga nan in za ka Kano, ka san inda za ka bi. In aka ce Sokoto za ka, Allah ya buɗe ma hanyar da za ka bi. In Lagos za ka, ka san hanyar da za ka bi. Duk inda za ka ga hanya, ai ka bi ta guri kaza, ta guri kaza, ka bulle kaza, sai guri kaza. Allah ne ya muku, ya fidda muku waɗannan hanyoyin, wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun. Allah ya muku waɗannan hanyoyi ne don ku riƙa shiryuwa zuwa inda za ku. Ina kake son ka je guri kaza? A to ga hanya nan. In ka je guri kaza sun rabu biyu, to ka bi ta dama ko ka bi ta hagu. In ka je can zaka tada abu kaza, ka yi guri kaza. Duk Allah subhanahu wataala ya shirya wannan dan amfanin bayin shi. Bayan wannan ma wa alamat.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Bayan wannan wa alamat, Allah ya sanya muku alamomi na gane hanya, alamomi na gane lokaci. In kana tafiya, ka san cewa in ka je daidai dutse kaza, kusa da gari kaza ne. In ka je daidai gari kaza, akwai wani rafi na nan, ko in za ka guri kaza, da ka wuce wani kwari na guri kaza mai abu kaza, ɗan tsauni na nan, da ka gangara sai gari kaza. Duk waɗannan alamomin da za ka riƙa ba da misali da su, waye aje su? Allah subhanahu wataala ya aje su. Ga nan ma sai Allah yake aje ma ta hanyar bayan shi kuma. In za ka gari sai a sa ma daga gari kaza zuwa gari kaza mil kaza ne. Kana tafiya yanzu saura mil kaza, a tsakaninmu da gari kaza sauran mil kaza. Duk alamatin ne fa. Duk Allah ya sanya mana wannan. Kanka ga cewa wai wani ne ya zo ya sa ya lillika. A'a, ai wanda ya sa din Allah ya jeho mai tunanin ya zo ya wannan abu, duk aikin Allah ne. Eh, Allah ya sanya tunanin a zo a yi wannan lambobin na kilomita don ka riƙa gane inda za ka, alamatin ɗin kenan. Bayan dama ko ba wannan kuma, sanda ma ba a fara wannan lissafin ba, ai tuntuni akwai wannan abu ko? Ko mutan da can shekara sama da dubunnai sun san cewa daga gari kaza zuwa gari kaza marhala kaza ne, tahiyar wuni kaza ce, daga gari kaza zuwa guri kaza wuni kaza ne, kwana kaza ne, duk an sani. Yanzu kuma Allah ya sai jeho tunanin kuma a sa mita a auna guri kaza zuwa gari kaza kilomita kaza ne, ai daga in na zo guri kaza, ai na kusa guri kaza, sauran kilomita kaza. Duk Allah da subhanahu wataala ya ajiye su ne alamatin din. Wa alamat, Allah kuma ya sanya muku alamomi akan hanyoyinku yadda za ku riƙa gane inda kuka nufa. Wa bin najmi hum yahtadun, kuma da taurari suke samun shiriwa su gane inda suka nufa. Allah ya aje taurari ga masana taurari. In dare ya tsala aka kalli taurari, ko a kungurmin daji ne, wanda ya san taurari ya zai fidda maka nan ne gabas, nan ne yamma, nan ne kudu, nan ne arewa. Ana ganewa da taurari. Ka gani? In guri kaza za ka ga inda ya kamata ka bi wajen tauraro kaza. To kuma wannan ilimin taurarin ai da shi ake tsara abubuwa duka. Yanzu ka dubi jirgin sama mana, ba in ba da ilimi ba ya za a yi wannan jirgin sama ba? Shi kaga ba ruwan shi da dare, ba ruwan shi da rana, ko mun tsakar dare ko ruwa ake, ba ruwan jirgi, sai loda jama'a da kaya kawai ya sama. Ba ruwa ake ba, sai ya wuce inda hadarin yake, ya ta sama, ya darka ka kawai, ya san inda za shi. Akwai Allah ya ba da ilimi na sanin yadda za a tafiyar da hanyoyin alama shi din ta hanyar ilimi. Kuma abin mamaki ma, a jirgin sama ya fi mota sauƙin tuƙi. Ah, to ai ba za ka ga direban mota ai kullum yana riƙe da sitiyari ko yana kalla da hanya. A direban jirgin sama in ya saita sai ya kama karatun jarida shi kawai. Ko ya wai bakwai ta hira, jirgi na ta tafiya. Eh, da Allah direba ke tafiyar da jirgin ne? Wani abin ya fi ƙarfin shi, mai jirgin kawai shi ke tafiyar da jirgin shi. Allah subhanahu wataala. Eh, kaga ko direban mota ai zai yi ya sake su tiyari ya zo kuna ta hira, ai ba zai yi ba, sai tsaye ake. To shi jirgi, direban jirgin sama ba ruwan shi da wani. In ya gama sai ta ya tattaɓa kwamfuta, komai ya daidai, wai za lafiya lau, shikenan sai dai riƙa duba lambobi kawai. To in ba Allah ba ke wannan?
Wa bin najmi hum yahtadun. Allah ya aje muku alamomi kuma da taurarin nan ake suke mutane ke shiriwa su gane ina ne kibla, ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina arewa, in an bi ina ina za a, in an bi ina ina za a. Kowane ɓangaren ilimi in ka bi masanan shi, shi yasa Allah kuma ya yalwata ilimin. Yanzu in ka nemi masana tafiyar rana da wata, sai ka ji wani irin ilimi wanda yake abun mamaki. In ka nemi masanan ilimin taikuna da yanayin ƙasa, geography, sai ka ji abubuwa na ban mamaki. In ka nemi masana tsire-tsire, sai ka ji wani irin ilimi na ban mamaki. In ka nemi masana dabbobi, sai ka ji wani irin abubuwa na ban mamaki. In ka nemi masana halittu irin na ƙwari da macizai da sauransu. In ka samu ilimin masana abun ilimin abubuwan da ke cikin ruwa, dubi mana har ana gani a satellite yadda teku za a haska ta, kaga mutane sun shiga cikinta suna yawo kaman a sararin duniya ba a ruwa ba. A duk abin da ke cikin ruwan a haska ma, ga kifaye nan manya da ƙananan su suna, ga yadda suke kwai, ga yadda suke kaza, ga gurin kwanciyar su, ga yadda ƙasan tekun take, duk ga nan ana nuna, ko ba a gani ne? To dai wa ya aje wannan? Allah subhanahu wataala. Duk kuma yayi wannan dan me? Dan amfanin bayin shi. Kai, bawan Allah in ya ce bai san Allah ba, yayi butulci. Bawan Allah in bai kadaita Allah ya bauta mai ba, to yayi butulcin nashi yayi nisa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke ta innal insana la zalumun kaffa. Haƙiƙa dan mutum in bai yi imani da Allah ba, mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci ne, mai yawan butulci. Allah ya kiyaye mu da zalunci, ya kiyaye mu da kafirci, ya ƙara mana imani. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Afa man yakhluqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
To, duk Allah subhanahu wata'ala ya jero waɗannan yana ƙalubalantar masu bauta ma wani Allah. Duk Allah ya jero wannan yana ƙalubalantar duk wani mai bauta ma wani Allah ya zo ya kawo nashi hujja. Afa man ya khaluqu kaman la ya khaluq. Yanzu wanda ke yin halitta, ya halicci waɗannan abubuwa, kamar la ya khaluq, daidai yake da wanda bai iya yin halitta komai? Eh? In an ce ana bauta ma wani ba Allah ba, to a nuna mana abin da ya halitta. Aruni ma za ka laƙo min al-ardi am lahum shirkun fis samawati, ko haka Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda kuke bauta, qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku ba mu labarin abubuwan duk da kuke bauta mawa ba Allah ba. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mana me suka halitta a bayan ƙasa. Akwai kiyashi da za a ce wani gunki ya halitta? Akwai kiyashin da za a ce wani mutum ko wani aljani ko wani abu ya halicce shi? Babu, ko ƙwaye gero babu. Na sha faɗin wannan ya ce har yanzu duk ci gaban duniya da aka samu da technology nan da kimiyya da fasaha nan ta duniya, har yanzu ba a gano yadda za a halicci ƙwayar gero ba. Ko an taɓa halitta? Babu. A ce dai ma'ana me ma'ana halitta? Ba abin kawai a samar da shi. Akwai wanda zai iya haka? Sai har Allah kaɗai. Lahul khalqu, ala lahul khalqu wal amr. Shi kaɗai ke da halitta, shi ke gudanar da al'amari. Har yanzu ba mai iya halitta ƙwayar gero duk inda duniyar nan ta kai. Amma sauran ƙere-ƙere da ake yi da technology da abubuwa, ai a ɗauki kanwan baƙi ne a ba awakin baƙi, ko? Wata halittar ta Allah za a ɗauka, wani abin da Allah ya halitta za a ɗauka, sai a sarrafa shi, a yi haka, a yi haka, sai ya zama kaza yadda ake son ya zama. Ai kaga halittar Allah aka ɗauka aka haɗa da wata halittar aka juya, sai kuma ta zama wani abu. Ana nan dai cikin halittar Allah ake, ba wanda ya iya yin tashi. To shine Allah ya ce afa man ya khaluqu kamar la ya khaluqu. Yanzu ku masu bauta ma wani Allah, yanzu wanda ke yin halitta ya halitta waɗannan duk abubuwan da ake faɗi, daidai yake da wanda bai taɓa halitta komai ba? Har aje ana bauta ma wani a bar Allah da ya halitta wannan abubuwa. Afala tadhakkarun? Me yasa ba ku tunani ne, ba ku wa'aztuwa ku gane abin da yake daidai? Na'am.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah subhanahu wataala ya ƙirga da yawa, amma ba iyakar su kenan ba. Yace kai bayina, wa in ta'uddu ni'matallah, inda za ku yi ta ƙirga ni'imomin Allah da ya muku saboda ku dan ku rayu a duniya, Ku ji daɗin rayuwa. La tuhsuha, ba za ku iya kiyaye su ba, ba ku iya kididdige su ku ce guda kaza ne. Inna Allaha la ghafurur rahim. Lalle Ubangiji Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Idan mutum da ya bujire mai, ya ce bai san Allah ba, yana ta saban Allah, kuma ya gano Allah yanzu aka yi mai wa'azi ya gane cewa ba mai komai sai Allah, ya kamata ya dawo wajen Allah, ya zo ya tuba, ya kadaita Allah, ya bauta mai, shikenan sai Allah ya gafarta mai, ya mai ya mai ya mai rahama. Allah ka gafarta mana, kai mana rahama baki ɗaya. Na'am.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah yana sane da abin da kuke boyewa, yana kuma sane da abin da kuke bayyanawa. In ma kuma an karanta da ya duk dai ma'anar ɗaya ne. Allah yana sanar da abin da mutane suke boyewa, yana sanar da abin da mutane ke bayyanawa. Shi Allah da ɓoye da bayyana duk ɗaya ne gare shi. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Ku yi magana ku a bayyane ko ku ɓoye ku yi a kudindine, oho, Allah da ya sani. Shi Allah ba abin da ma ka bayyana ko ka ɓoye ba, abin da ke cikin zuciyarka ma ya fi ka sani. To sai me kuma? Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Wallazina tad'una min duni
والذين تدعون من من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
dunillahi. Amwatun.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. To duk waɗanda kuke bauta mawa wanda ba Allah ba, ko menene shi, ko wane ne shi, la yakhluquna shay'an, ba sa iya halitta komai. Kai ba ma wai ba su iya halitta komai, wa hum yakhluquna, su ma halittar su ake yi. Su ma halittar su ake yi. Allah dai ka kara mana imani. Yanzu mutum ne zai zo ya sassaka gunki, ko na dutse, ko na ice, ko na zinare, ko na azurfa, da kanshi ya sassaka abin shi, ya yi mai ado da kanshi, kuma sai ya aje, ya zo yana goho, yana bauta mai, shi ne ubangijin shi, yana roƙon shi wai ya biya mai buƙata. Dan Allah, shi yasa ake ce makafirci bata dimuwa ko? Don ba dimuwa ba, ai inda ma bautawan ne da sai a ce wannan gunkin, inda wani na bauta ma wani, a ce wannan gunkin da ka sassaka ya kamata ya bauta maka. Saboda mai? Ai kai ka sassaka shi ko? Kai da ka sassaka shi, ai kai ya kamata ya bauta ma, inda wani na bauta ma wani. Ba kai da ka sassaka shi kuma ka zo kana bauta mai ba. Ai abin hankali ma ba zai ɗauka ba ko? To Allah ya kiyaye mu. To amma Allah shi ke yin halitta. To wanda duk ba Allah ba bai halitta komai ba, kuma shi ma halittar shi akai. To me zai iya yi? Saboda haka a tattara komai a watsar, a koma ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Allah shi kadai ne gaskiya. Wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Duk abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba shine aikin banza, abin da yake bataccen abu, bai da amfani. Allah ya kiyaye muna. A wannan da la yakunu amwatun ghairu ahya. Wanda duk kuke bauta mawa ba Allah ba, ba su halitta komai, su ma halitta su ake, kuma amwatun matattu ne, gairu ahaya, ba rayayyu ba ne. Musamman masu bauta ma itatuwa da duwatsu da taiku da rana da waye da waye, matattu ne, ba rayayyu ba ne. Ƙarin taukidi ne akan cewa dai ba su da amfanin komai. Wa ma shuruna ayyana yub'athun, kuma ba su iya sanin yaushe ne za a tashe su, ba su san yaushe za a yi tashin kiyama ba. Shi ko Allah shi ya halicci komai, shi ke kula da komai, kuma ya san ran da zai tada kowa ya mai hukunci. Sauran kuma kan da ake bauta mawa, kai ko mutum ne ake bauta mawa ba Allah ba, ya san haka, to da balle gunki. Allah ya kiyaye mu. Ilahukum.
إلهكم إله واحد.
Na'am.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Ilahukum ilahun wahid. Abun bautar ku dai ku bayan Allah shine abun bauta guda ɗaya. Duk wanda ya kauce mai to ba ibada yake ba. Fa abidul muhdasi zaka abithun iz kulluhum mubtaqirun wa hadith. Duk mai bauta ma wani fararren abu ba Allah ba, wannan wasa yake yi.
Domin da shi mai bautar da wanda ake bauta mawa din, kowannen su muftaqir, kowannen su mabukaci ne, wa hadisun, kowannen su fararre ne. Wanda ko ke cancantar a bauta mai sai wanda ba fararre ba ne kuma bai da buƙata gun kowa, bai da buƙata komai gurin kowa, shine cancanta a bauta mai. To duk wani Allah, da shi mai bautar da wanda ake bauta ma mabukata ne, fararru ne, gajiyayyu ne, ba su iya yi ma kansu komai. Dha'ufa talibu wal matlub, da mai neman da wanda ake nema gurin shi duk sun yi rauni, ba sa iya komai. Amma Allah subhanahu wataala shine komai, shine abun bautar ku guda ɗaya. Ilahukum ilahun wahid. Falladina la yu'minu bil akhirati, waɗanda ba su imani da ranar ƙarshe ba, ba su yarda da Allah ba. Falladina la yu'minu bil akhirati qulubuhum munkira, su har yanzu zukatan suna nan suna musu, ba su yarda da tashin kiyama ba. Wa hum mustakbirun, suna masu girman kai. In an ce musu za a yi tashin kiyama su ƙarya ne, yaushe ne, tun yaushe ake faɗi, har yanzu yaushe, gaya mana wace rana ne, gashi ka faɗi tun yaushe kake faɗi, har yanzu ba ta zo ba. Qulubuhum munkira wa hum mustakbirun, suna masu girman kai. Allah ya kiyaye mu da girman kai. Na la
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na.
إنه لا يحب المستكبرين.
La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Babu shakka, la jarama ai tabbas, ba shakka, anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah subhanahu wataala yana sane da abin da suke boyewa da wanda suke bayyanawa. Da kuma shi Allah innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son masu girman kai, masu kangara, wanda za a gaya musu saƙon Allah su ce ba su yadda ba. Allah baya son su, ma'ana baya son su, baya yi musu rahama, sai dai azaba. Na'am.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Su wanda ba su imani da ranar lahira ba, in aka tambaye su wai meye ubangijin ku ya saukan muku wanda Muhammad ke karantawa, sai su ce kai da Allah ku ƙyale shi, asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne kawai da almara irin na can mutanen farko, ba wani Allah ne ya aiko shi ba. Subhanallah, saboda kafirci. Haka kafirai suka riƙe yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yana kira, sai su je su tattare ƙohohin Makka, da sun gaba ko dama zai shigo gari, a ce kai ina za ka? Aiki to kai hattara, wani mutum na nan yana ta surutai, yana tatsuniyoyin mutane farko, ka ma saurare shi. Ko kuma mutum ya zo da tunanin wai wannan mutum na garin wanda aka ce Allah ya aiko shi, ya al'amarin shi kenan, me yake shi? A wannan da Allah ka ƙyale shi, ka koma ma garin ku, ba wani abu ba ne. A sadin lawan tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai can yake yi, ka tahi ma ba wani abu ba ne, shirme ne. Suna kakkange mutane ga barin zuwa wajen annabi, suna kange su daga bin tafarkin Allah. To shi su ne wa idza qila lahum ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin liyahmilu
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Ala.
ألا ساء ما يزرون.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala ya bar su suna ta yin haka ne, suna ta shegantaka, suna kange mutane ga barin zuwa wajen annabi, zuwa tafarkin Allah, suna ta kulla ma annabi makirci. Allah ya ƙyale su ne ya hamilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah, dan su ɗauki nauyin zunubansu cikakke ranar kiyama. Dan Allah ya ba su su taɓannan su, wato sun haɗu da makarullahi kenan. Allah ya ƙyale su su ta yi, su ta yi, bai halakar da su ba, ya ƙyale su su ta yi dan su ɗauki nauyin zunubansu cikakke ranar kiyama. Wa min awzaril ladina yudilluna, kuma su ɗauki nauyin zunuban waɗanda suka ɓatar, ga laihin batan da suka yi, ga laihin waɗanda suka ɓatas. Wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm, da kuma su ɗauki nauyin zunuban waɗanda suka ɓatar ba tare da sani ba. Ala, Allah ya ku saurara, sa'a ma yazirun, kai abin da suke ɗauka na nauyin zunubi wanda zai kai su wuta, wannan yayi muni, yayi muni, ba ya da kyau. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka dan kakka samu damuwa dan kaga kafiri yana ta kafirci, yana ta kafirci, Allah ya ƙyale shi, kamar ma Allah bai damu da shi ba. Ana ta ƙara mai, in mai dukiya ne a ta ƙara mai kuɗi da lafiya da abin da yake so, in mai mulki ne a ta ƙara mai ƙarfin mulki, ya ta yin yadda ya ga dama.
Ayya, Allah ya ƙyale shi da ya hamilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, dan su ɗauki zunuban su cika kura na kiyama su je da su yadda ba sauƙi. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Kada fa kafirai su yi tsammanin saurarawar da Allah ya musu ya ba su suna ta kafirci, kar su ɗauka wai saurarawan alheri ne gare su. Sharri, ƙarin sharri ne gare su. Allah ya ba su ne su ta yi, su ta yi, ran da ya tashi kama su ranan ba sauƙi. Allah ya kiyaye mu. Ala sa'a ma yazirun.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce wannan duk makircin da kafirai suke yi ba wani abu zai yi ba, kansu zai koma. Ai ba su suka fara ba. Kad makar ladina min qablihim, waɗanda suka gabace su sun shirya makirci wa manzanni daban-daban iri-iri. Fa atallahu bunyanahum min alqawaid, kaje ta balaga ta alqur'ani. Wato ana son a ce makircin da suka kulla sai ya hallaka su. To sai ba a faɗi haka kawai kai tsaye ba, sai aka yi amfani da nau'o'i na balaga. Sai aka ce wato sun wanda suka gabace su sun shirya makirci iri-iri ga manzanni daban-daban, amma da suka shirya makircin sai Allah ya kwatanta makircin nasu kamar wani gini ne suka yi, suka rihe, suna so su yi wani abu da shi. Da suka gama ginin kawai shi kenan sai Allah ya sa ginin ya yanke, sai ya faɗo masu kawai ya hallaka su. Kaga ginin da suka yi shi ya faɗo ya hallaka su kenan. To abin da aka yi amfani da tamsilin da aka yi amfani da shi kenan, misalin da aka ba da. Amma abin da ake nihi makircin da suka kulla shi ya hallaka su. Wa qad makara alladhina min qablihim, wanda suka gabace sun kulla makirci iri iri, amma fa atallahu bunyanahum min alqawaid, sai Allah ya jefa ginin da suka yi min alqawaid daga tushen ginin. Fa kharra alaihim saqafu min fawqihim, sai Allah ya ruguzo musu da rihin sama ta sama, da rihin ginin ta saman su ya rubto ya hallaka su. An fahimta ko? Yawwa, ma'ana sun kulla makirci, amma makirci da suka kulla ma manzanni sai ya dawo kansu ya hallaka su. To shine sai Allah ya kwatanta abin kamar wani gini ne suka yi, suka ɗaga sama har suka yi. To da Allah ya tashi gamawa da su, ginin da suka yi sai Allah ya rusa ƙasan ginin, foundation ginin sai Allah ya ruguza shi, sai saman ginin da bangwayen sai suka faɗo musu sai suka hallaka su. Ma'ana makircin da suka yi sai ya hallaka su, bai cutar da manzannin da suka kulla ma makircin ba. To haka duk wanda ya tsaya ma Allah, yana kan turban manzannin Allah, duk wani makirci da za a kulla mai baya tasiri a kan shi, sai dai wanda ya kulla makircin al'amarin ya koma ya hallaka shi. Allah ya kiyaye mu. Wa atahum al'azabu min haythu la yashurun, sai azaba ta zo musu ta inda ba su sani ba, kawai sai azaba ta cin musu, suka ga an hallaka su ba su iya yin komai ba. Thumma yawmal qiyamati
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce kuma azabar da Allah ya masu ta hallakar da su a nan duniya ba ita kenan ba. Thumma yawmal qiyamati yukhzihim, ranar kiyama Allah zai kunyata su, ya dulmiya su cikin azaba gaban kowa da kowa. Wa yaqulu, Allah zai tambaye su ya ce musu tambaya irin ta kaskanci da za a gare su, aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim? Gashi za a jefa ku a cikin azaba, za a jefa ku a wuta, ina abokan tarayyar nawa waɗanda kuke jayayya da ni a game da su, wanda dalilin bin su ne kuke jayayya da ni Allah? To yau ina suke? Gashi zan dulmiya ku a wuta, ina suke su zo su cece ku? Za su gan su? Za su iya ceton su? Aikin banza kenan. Allah ya kiyaye mu. Tushaquni ko tushaquna duk ana karantawa. In an ce tushaquni, wanda kuke jayayya da ni a game da su, ko kuma tushaquna fi, wanda kuke ta faman jayayya saboda su, to duk dai ma'anar ɗaya ce.
Qala allazina utul ilma, waɗanda Allah ya ba ilimi suka tsaya suka yi aiki da shi suka bi Allah, sai su ce game da al'amarin kafirai, innal khizya al-yawma wasu'a 'alal kafirin. Ka in sun ga abin da za a yi makafirai su ce ka lalle kunyata da kaskanci a yau, wasu da mugun abu duk sun tabbata akan kafirai a yau, duk su za a zuba cikin azaban nan. Ka ai koyo sun kunya, duk kunyata da mugun abu ya kare a kansu. Mu dai mun gode ma Allah da Allah ya ba mu imani. Aha.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Fadkhulu.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Na'am.
فلبئس
Maswal mutakabbirin. Allahu akbar. Ah, Allah subhanahu wataala ya ce alladhina tatawaffahum malaikatu, su ne su wane ne wanda Allah subhanahu wataala ya ce innal khizya lahum wa su'al kafirin, su waye kafiran da mugun abu zai tabbata akan su ranar kiyama? Alladhina tatawaffahum malaikatu zalimi anfusihim, su ne wanda mala'iku za su ɗauran su suna masu cutar kawunan su da yin shirka da kangare ma Allah. Zalimi anfusihim fa alqaw salama ma kunna na amal bisu. To rannan an je ranar kiyama sun ga azaba, fa alqaw salama, rannan za su miƙa wuya. Miƙa wuyan da suka yi ƙi a duniya, to rannan za su yi fa alqaw salama, rannan sun miƙa wuya. Sai ka ji suna cewa ma kunna na amalu min so, mu a duniyan ma ba mu aikata wani mugun abu ba, mu ba mu shirka ba, har shirkan ma ta su wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi ya ubangijinmu, wai yau Allah ne kuma ubangijinsu, wallahi rabbina, mun zarne da Allah Ubangijinmu, ma kunna mushriki, mu ba mu kasance masu yin shirka ba, Allah nan shi muka sani. Bayan sun gama bautar gumaka a duniya, to shine za su ce ma kunna na amalu min su, ba mu zama muna aikata wani mugun abu ba. Bala, Allah ya ce ba haka ba, inna Allah alimun bima kuntum ta'malun. Allah yana sana da abin da kuke aikata. Yau Allah bai buƙatar ku bashi labari abin da kuka yi da wanda ba ku yi ba, duk Allah ya sani. Yau sakamako kawai za a baku. Allah ya kiyaye mu. Sai a ce musu fadkhulu abwaaba jahannama, ku shige wutar jahannama, kohoyin wutar jahannama, khalidina biya, kuna masu dawwama a cikin wutacen jahannama. Falabi'sa mathwal mutakabbirin. Allah subhanahu wataala ce kai ai ko makomar masu girman kai jahannama da sauran ƴan uwanta ta munana. Allah ya kiyaye mu. To gashi ne ya kamata mu kwana, kuma bai kamata mu kwana a matsawar mutakabbiri na malam ja ayan ko ba mu fassara ba, mu kara gaba.
اتقوا ماذا أنزل ربكم، ماذا أنزل ربكم؟
Qalu khaira.
خيرا.
Na'am.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Eh, ka ji gurin kwana. To bari ma mu fassara ta mu wuce dai darul kuffar din. Wakilin ladina taqaw, a ranar kiyama za a ce ma wanda suka ji tsoron Allah ba su yi shirka ba, ba su kangare ma Allah ba, ma za anzala rabbukum. Tun a duniya an tambaye su wai abin da Muhammadin nan yake cewa ya abin yake ne, me Ubangiji ku ya saukan muku? Su mu'mine qalu khaira, ya ce kai alhamdulillah, Allah ya sauko mana da alkhairi, ya aiko mana da manzo, mun ji daɗi, mun rabu da kazanta, mun tsarkaka daga daudar kafirci, mun samu saiti, alheri aka zo mana da shi. Wannan haka masu imani ke ta. Kafirai ko sun ce asatirul awwalina. To Allah ya ce lil ladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ga duk waɗanda suka kyautata aiki, suka kadaita Allah, suka bauta mai da kyau a nan duniya, Allah zai ba su kyakkyawa. Allah tun a duniya zai ba su kyakkyawan sakamako. Amma kuma wala darul akhirati khairul lil ladzina wala darul akhirati khair, kuma tabbas gidan lahira abin da Allah zai ba su yafi na duniya, wa ma zai hada. Wala ni'ma darul muttaqin, ka ma dalla da gidan masu jin tsoron Allah, aljanna. Ina ne gidan masu jin tsoron Allah nan? Jannatu adanin na nan gaba. To amma kun ga mun kwana tsakiya, darul muttaqina muke ciki, ina muka nuha? Jannatu adanin. Allah ya kai mu baɗi mu tashi akan ta.
In mun bar duniya, Allah ya sa mu tsunduma cikin jannatu adnin, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To yan uwa, wannan shine ƙarshen karatunmu na bana na tafsirin azumi wanda aka saba yi duk in Ramadan ya zo a wannan masallaci mai albarka. Kuma yau za mu yi addu'o'i na rufewa, mai fatan kuma Allah ya kai mu baɗi lafiya, Allah ya biya bukatunmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka albarka alƙur'anin da aka karanta, albarkar sirrin wanda ya zo da alƙur'ani, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, matsalolin da suka addabi al'ummanmu na ƙasar nan, musamman yankunan nan namu, Allah ka yaye mana. Masu tada ƙayar bayan nan suna kakkashe mutane ba gaira ba dalili, suna kama mutane su kai daji. Allah, kai ka busar da zukatansu suke yin wannan. Allah ka kame zukatansu su bari. Allah ka kame hannuwansu. Allah ka shirya mana da su, ka ba su haƙuri da kanka su bari a zauna lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarka alqur'ani. Tsadar rayuwa da ta addabi al'umma, Allah kai mana maganinta. Allah ka kawo mana sauƙi kuma ka kawo mana wadata. Allah, a gwamnatin da take riƙe da ƙasar nan, Allah ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu, su dubi al'ummar ƙasar nan, su gane halin da ake ciki. In ba su gane halin da ake ciki ba, to akwai matsala. Domin su can suna sama ba su da matsala, komai lafiya lau, sai su riƙa kallon komai lafiya lau ne. To ƙasa fa tana talakawan ƙasa na cikin musibu iri-iri na talauci da matsuwa. In dai da zai yiwu gwamnatin ƙasar nan, in dai dan al'umma ake yi, ana son al'ummar su ji daɗi, dan amfanin gwamnati, kamar yadda muke faɗi kullum, kowane ma shugabanci amfanin shi ka jawo wa mutanenka amfani da jin daɗi da kwanciyar hankali. In akwai wani abu na cutar da su, ka ije musu shi, ka kare musu abin da zai cutar da su. Ba sai ne amfanin shugabanci ba? To ga wannan cire tallafi da ake ta yi, an cire tallafin kaza, an cire tallafin kaza, to mu dai gun talakawan Najeriya ba alheri ba ne. Duk tallafin da aka cire sai wahala ta tunkari mutane iri-iri. Saboda haka in dai gwamnati dan maslaha al'ummar ƙasar nan take yi, to tallahe-tallahen nan da ake cirewa a daina kuma a maida. In wani abu ake tunanin za a je a yi da kuɗin an cire tallafin, a bar wancan abun, a bar mana tallafin mu ɗan riƙa samun sauƙin rayuwa. In wata dama ta samu aje a yi wancan abun. Wannan shine ra'ayin talakawan ƙasar nan, ba ina faɗi ne kawai ba. Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ne ra'ayin jama'a ba? To an cire tallafi, an cire tallafin kaza, an cire tallafin kaza, ina mutane za su sa gaba? To Allah ya sa masu shugabancin ƙasar nan, Allah ya sanya musu tausayi da nazari, su san cewa meye zai amfani al'umma a yi masu, abin da zai cutar ko da an yi aka ga zai cutar a maida mana. An ce akwai ƙasashen da sun taɓa cirewa aka shan wahala, ana saka ga ana shan wahala suka maida. To dan mai mu ba za a maida ba? To Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya taimaki shugabanni, ya ba su tausayi, su riƙa tausaya mana. Yawa albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabatan mu duka Allah ya masu gafara. Magabatan mu duka babu iya cewa wane wane wane, da malamai da masu kuɗi da talakawa da maza da mata da yara da manya, duka Allah ya masu gafara. Da waɗanda suka nema a yi mamatansu addu'a, Allah ya gafarta masu. Wanda ma ba su nema ba duka Allah ya gafarta mana. Wanda suka aiko da sadaka da niyya a yi musu addu'a, Allah ya biya musu buƙata. In wata damuwa ce, Allah ya yaye. In wani mamaci ne, Allah ya gafarta mashi. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara masu. Allah ya kiyaye mu baki da Allah ya ba mu kariya a duk inda muke. Allah ya ba mu kariya a duk inda muke. Allah ya gyara halayenmu, ya gyara al'amuranmu, ya gyara, ya kare mana mutuncinmu, ya gyara al'amuran ƙasanmu, komai ya tafi daidai, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, albarka alqur'ani. Waɗanda duk suke taimaka ma al'amuran addini, musamman watan Ramadan ɗin da masu taimaka ma bayan Allah a gurare daban-daban da hanyoyi daban-daban, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Abin da ya kashe Allah ya nunnunka mashi. Kowa Allah ya bashi abin yi, ya bashi wadata, ya raba mu da kunci da talauci da kakanika da yan murya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya biya dukkan bukatu, Allah ya yi dukkan damuwoyin mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To.
To ina ganin yanzu abin da ya rage za mu ba malamai su yi ta addu'a, ko a yau ba ya an yi tambayoyi ba ko? Eh, ko akwai wata ɗaya mai kyau? To ba lai, to ba za ya shiga ciki insha Allah. To ai ba sai an yi tambayoyi ba saboda lokaci. Kai me ga wani, amma ga wani can na daga hannu, me kake son ka ce? Eh, akwai gidauniya da ake yi ta ayyukan alkhairi, ana zuba mata kuɗi a ɗan kewaya yan agaji a ba da hadiya ta gidauniya mai kwari. Na'am. Eh. To ai ya ce wai game da fidda kai, mutum bayan ya yi ma yaran shi ɗinki kuma ya kukuta ya sai naman sallah, kuma daga yanzu bai da komai, wai ya magana fidda kai? Ai inda ya biya samo naman sallah, ai ya ma yaran shi ɗinki, nan zai biya samo abin da zai fidda kai. Ah, sai Allah ya saka. A saurara, a saurara, a saurara. Mu abin da muke so mutum ya riƙa yi ma kanshi adalci. Allah bai wajauta ma ya kaci nama ba, ko ba haka ba? Amma dai tunda har yana da yanzu ranar sallah wani wake wani ta nama ma yake yi, ba ta tuwon da za a yi ma ya ci ya koshi ranar sallah kai ya wuni da yunwa yake ba, ko ba haka ba? Tunda har yake da kwarin da ya sai naman sallah ya yi ma yaran shi dinki, wannan kayan duniya ne, na ibada ne ba ya da dan abin da zai fidda kai. To da Allah in hanyar da ya biyo kukuta ya sai naman ya sai kayan sallah, ya bi ta da Allah irin ta ya yi fidda kai, ba za ta faɗi a kan shi ba. Ai yana da dama dama wannan. Allah ya sa mu dace. To Allah ya amshi addu'o'in mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya kamar yadda muke ta roƙo. Allah ya taimaki shugabanni ya kuma ba su tausayi a yi abin da ya kamata. To bari za mu fara addu'o'i. Arama a faro addu'a. Arama mallawai. Mai girma sarkin maska da yana tunanin yau za mu rufe karatu tare da shi, to amma an kira su zuwa Katsina, ya tafi Katsina tun da sassafe. Amma ya ce a sanar da jama'a yana nan tare da mu da ruhin shi da zuciyar shi, gangan jikin ne kawai baya nan. Dan ya so ƙwarai da gaske a ce yana nan gurin, kamar yadda yake zuwa duk kwana biyu uku in ya samu dama zai zo mu yi karatu tare da shi. To yau an kira su zuwa Katsina bisa ga shirye-shiryen sallah. Allah ya dawo mana da su lafiya, kuma Allah ya kiyaye shi ya kiyaye mu baki ɗaya. Har ma a faro addu'a. Allahumma salli. Eh. Wani ya zuru. Allahumma salli ala sayyidina. Amin. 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 Allah shi amsa, Allah shi amsa, Allah shi amsa, Allah shi amsa. Amin. Allah. Amin. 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 Amin.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 A ba liman Jabiru gane, liman Jabiru ya ƙara ta. Ga liman da na'ibin limamin Bakori a bashi adda. Bismillah ma adda. Allah ya saka da. Ya kana wuri ya kana sai mustaqim. Ai haƙuri duk mu ci ribar bakunan bayan Allah nan da suka halarta. Allah ya amsa mana. Amin. Amin. Aba Malam Abdul Aziz. Malam Abdul Aziz. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعلى آله. آمين. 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 Amin. Arma Mala Habibu. A ba shi adda. Amin. Amin.
Amin. Ya mana ya ma rabu rawu ya da. Amin. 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 Gwani ta. Ah, alhamdulillah. To bari ai salati 10 ga annabi, ai ma wani yaro suna, sai gwani yayi, sai Malam Aminu Inuwa sai ya ci gashi kenan. Salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani alai malam Binyaminu ya haifi ɗa kuma sunan shi Bunyaminu. Za a sa mai suna. Allah ya raya shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء ويهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فهذا يوم السابع لولادة المولود سماه أبوه بنيامين، sunan shi Bunyamin kuma dan malam Bunyamin. Allahumma ahyi ayatan tayyiba wa anbithu nabatan hasan. Allahumma dawwil umrahu bi ta'atika wa ta'ati rasulika waj'alhu barran liwalidayhi wa qa'iman bi huquqi wa huquqi ibadika. Bisirri rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To gwani ay addu'a. Ah, ja, sai Malam Aminu. Kafin Malam Aminu ya shafa, mu karanta qul huwallahu bakwai bakwai da bismillah. Akwai hajiya wadda ta rasu wadda muka yi ma sallah ranar Juma'a nan, mahaifiyarsu Alhaji Garba. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Dama nan muka yi mata sallah ko? To Allah ya kai mata addu'a, Allah ya haskaka mata, Allah ya gafarta mata. Mun dai dunkula addu'a da muka yi ta shahi kowa, amma wannan saboda tana sabuwa, to Allah ya gafarta mata. Bismillah, qul huwallahu bakwai. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Allah ya gafarta mata da ita da sauran wanda duk suka mutu a ɗan tsakanin nan, maza da mata suna da yawa, ba sai mun ce wance wance da wani ba, suna da yawa wanda suka mutu daga kwana 4, 5 abin da ya zo nan duka mun sa su ciki. Allah ya gafarta masu, ko kuma Allah ya kyauta ƙarshen mai ba mu cika da imani. Ba mu manta da gudunmawar da mata can ɓangaren mata suke badawa, da masu kula da ɓangaren matan 'yan agaji, da kuma matan da ke zuwa, duk muna sanar da abin da suke yi na alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi ɓangaren mata. Allah kuma ya raya zuri'an su, ya musu albarka. Allah ya ba da lafiya da cikakken zaman lafiya, kuma Allah ya raya musu zuri'an su, ya musu albarka. Allah ya lulluɓe mu da rahama shi baki ɗaya. Fatiha da salatul Fatih. Ya insha Allah. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. Mala Aminu. Sai an faɗi. Amin. To Allah ya gafarta mata. Allah ya a ƙara salati 10 ga annabi. Akwai wani abu da aka saba tuntuna ana yi in mun gama wannan karatu. To har yanzu dai ya kamata mu samu ci gaba a riƙa yanka shanu.
Akwai an saba ba da, an gama karatu ya ba da rago a yanka. To da shekarun baya can Alhaji Dan Ammani, Allah ya ji kai shi, ke ba da. Da kuma daga baya bayan rasuwar shi akwai Alhaji Mu'azzam ɗan gida Alhaji Umar Yaro, shi ke ba da yadda aka saba a riƙa da an tashi za a yanka da abin nan. To Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ji ga Alhaji Umar Yaro, ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya sa ya huta, shi kuma Allah ƙara mai albarka, ya ƙara mai arziki, ya shi ma Allah ya bashi masu yi mashi. Qul wallahu na shi salati goma ga annabi. Qul wallahu uku. Lam yalid wa lam yulad. Qul wallahu ahad, Allahu samad. To ina sauran matasan masu kuɗi? Ya kamata shanu ya kamata a riƙa yankewa kuma nan gaba. Ko kowa sai ya runguma hannu. Warware hannuwanku. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Wala tabsuta kullal basti ko. Wasu su riƙa miƙo hannu mana muga ana yanka shanu na murnar yau an riƙa karatu. To Allah ya saka mai da alheri, Allah ya jiga Alhaji Umar Yaro da sauran magabatan mu baki ɗaya. Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa sagirina wa zakarina wa unthana wa hurrina wa abdina wa hadirina wa ghaibina wa ghaibina wa asina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا جماعة الله maimaita mana.